Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka da sake kasancewa da ku a cikin sabon shiri na Afirka Gari Ya Waye. Shi ne ke zuwa muku kai tsaye ta wannan gidan ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a kodayaushe kan mai da hankali akan wasu muhimman labarai wanda aka waye gari da su a wannan ƙasa, wani lokacin kuma mukan leƙa nahiyar Afirka, wani lokutan kuma mukan leƙa wato sassan duniya. Da fatan mun same ku cikin ƙoshin lafiya. Yau shirin namu na yau Alhamis, wato 5 ga watan Septemba shekara ta 2024 miladin Nabi Isa alayhi salam, wacce ta daidai da 2 ga watan Rabiu Awwal shekara ta 1446 bayan hijirar Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Yusuf Shehu Lakoro, wanda ni ne zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci. To masu kallon ma daidai wannan lokaci, duba da cewar a daidai wannan lokaci ba abin da al'umman ƙasa wato suka mai da hankali kuma suka riski kansu a ciki ake kuma ta maganganu a kai illa sai abin da ya shafi wato ƙarin kuɗin mai da aka samu a hukumance wato daga kamfanin mai na NNPC, wanda wannan al'amari ya faru ne a shekaran jiya a wato Talata kenan. Wanda daidai wani lokaci dama ana kan wani gaba ne wanda yake mai bai wadaci al'umman ƙasa ba, a lokacin da wato za ka yi ta ganin dogayen layuka wato a gidajen mai, wanda yake cewar za ka ga wato masu motoci da wato masu babura da sauran ƙananan ababuwan hawa da kuma wasu abubuwan da ake buƙatuwa da su ne da kullum, wanda za ka duk an cika gidajen mai domin ana buƙatan wato wannan mai. A daidai lokacin da ake wannan dogayen layi, sai kuma gashi wato aka ba da sanin cewa an ƙara wato shi farashin man nan daga naira 600 da wani abu, wato yanzu ya kai wajen kusan naira 900 wato da wani abu. Wato wannan ma gidajen mai ne wato na gwamnati kenan, ko kuma ce farashin gwamnati kenan. A yayin da kuma jiya muka samu labarin cewar rahoton cewar a nan cikin birnin tarayya Abuja da jihar Kano da wasu manyan birane, wato gidajen mai wato masu zaman kansu, wato farashin man ma wani zubin kan kai 1,200, wani zubin kuma 1,100, wani zubin kuma sai abin da hali yayi. To ya ilahi, lalle wannan wani abu ne wanda yake al'umman ƙasa wato sun yi takaici, sun nuna alhininsu, sun nuna damuwansu, sun nuna kaɗuwansu akan wannan abu da ke ci gaba da faruwa wannan ƙasa. Wasu suna kallon cewar ita wannan gwamnati shin bacci take yi, ko shi wannan shugaban ƙasa ya ma kusan asalin halin da al'umman ƙasa ko suke ciki na abin da ya shafi raɗaɗin rayuwa da kuma wato yadda rayuwar suke tangal-tangal na abin da za su a baki da kuma wasu buƙatu na yau da kullum. Wasu kuma suna kallon cewar to shin wai makusanta shugaban ƙasar nan suna gaya mai asalin halin da al'umman ƙasa ko suke ciki? To lalle wannan wani abu ne wanda yake cewar daga makarraban shugaban ƙasan zuwa shi shugaban ƙasan, lalle yana da kyau a ce a fito da wani tsari wanda yake cewar wato zai kama al'umman ƙasa wato mafita kenan. A yayin da aka shi wato kamfanin tace mai na ƙasa wato NNPC kwanan nan ya fito yake magana kan cewar wato lallai akwai wasu gibi wanda wato yana buƙatan a ce wato ya cike su na abin da ya shafi buƙatuwa na kuɗi. Kuma kwaɗam kafin a kai ga wato gama ji wannan labari, sai kuma ga wannan mataki da ya zo wanda na bazata, wanda al'umman ƙasa musamman talaka wannan abu bai musu daɗi ba a yayin da suke ta ƙanun alhininsu. Duk wanda ke kallon wannan shiri namu kai tsaye a daidai wannan lokaci ya gasgata abin da muke faɗa na lokaci akan cewar duk inda ma kake wannan abu wato ya kai ga ya shafe ka. Wanda yake cewar ba ma maganan wai ka je da kuɗin ka zaka sai mai ba, a'a, in ka shiga gidan mai baka san awa nawa zaka yi kafin ka samu shi wannan man ba. A lokacin da kuma wato su in black market, wato masu sai da mai a bakin hanya, su kuma suna nan su ma sun wasa kansu sai yin da Allah ya yi, su ma suna nan wato suna cin kasuwansu. A ƙasar da ake kiranta da Najeriya, ake kiranta kuma giwar Afirka, ake kiranta da ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa wato ƙarfin tattalin arziki wato Afirka, ƙasar da tafi kowace ƙasa a Afirka wato yawan samar da mai, amma kuma sai gashi 'yan ƙasan ya kai ga suna iya fassara cewar wannan arziki da Allah ya musu kamar idon giginya ne, wato na nesa ne kawai kan sha inuwa. To lalle ilalla yana da kyau, wannan haƙƙi ne ga shugabanni da su tabbatar da cewar sun yi abin da ya kamata domin ganin wato an kama al'umman ƙasa mafita a irin wannan hali da ake ciki na fatara da yunwa da damuwa da damuwoyi da ya ma al'umma. Duk da wasu ba sa rasa danganta wannan abu da cewa tun wannan turan da aka rantsar da shugaban ƙasar nan wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, a lokacin da yake magana kan cewar an riga an cire subsidy, wasu suna kallon cewar lalle ilalla wato cire wannan tallafin man kusan shine umman abai sun auka wannan yanayin da aka riski kai wato na tangal-tangal.
Wanda kuma har yanzu an koma ana ta ne lalubo bakin zaren domin a ga cewar an sassaita al'amura, amma kullum al'amura wato sai ƙara wato wargatsewa suke, sai komai sai ƙara lalacewa suke yi. A yayin da su kuma ɓangaren 'ya'yan jam'iyyar adawa suna kallon cewar dama sun jima suna ihu akan cewar lalle ilalla shi wannan shugaban kasan kwata-kwata bai cancanta da ya zama shugaban kasa ba. Suna kallon cewar suna da wasu hujjoji na wanda yana cewar yana da wasu ɗabi'u wanda yake a na gazawa. A yayin da kuma wasu al'umman ƙasa suka amince cewar suna kallon cewar a'a, shi wato mutum ne wanda yake masanin tattalin arziki, wanda yake cewar ana kallon cewar wato ana kallon cewar jihar da ya mulka tsawon shekara kusan 8, wato jihar Lagos kenan, ana kallon a mulkin shi ne ta kai wani irin yanayi na bunƙasa ta abin da shafi wato tattalin arziki da kayan more rayuwa, wanda ana kallon cewar wato ita Lagos cibiyar kasuwanci ce wanda ake a Najeriya. Ana kallon ba mamaki in ya zama shugaban kasa, wannan talin wato kwarewan nashi da kuma gogewan nashi shi zai tagota zai zo wato in ya zama shugaban kasa zai kawo. To a daidai wannan lokaci kuma wasu 'yan adawa sai suka koma wato suna tafi, suna ganin cewar tabbas su suna kallon sun ga gurin da in zaɓen 2027 yayi, suna ganin gamsar da 'yan Najeriya akan cewar wannan gwamnati ta gaza ba abu ne wani mai wahala ba. Amma duk da cewar ita wannan gwamnati kwanan ne ta cika shekara ɗaya wato da wasu 'yan watanni, ana kallon har yanzu tana da gwan lokacin da yake za ta iya gyara kurakuranta. Amma wasu na kallon cewar wato wasu masana suna kallon cewar manufofin shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu su ne babban abin da suke illata wannan gwamnati nashi. Wasu na kallon kamar bai tsaya yayi dokan ya wato bai tsaya yayi karatun ta natsu akan waɗannan manufofin wato na gwamnati nashi wanda yake ɗauka ɗaya bayan ɗaya ba. To a daidai wannan lokaci da aka ƙara wannan wato kuɗin mai, ana kallon shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a yanzu haka ya tafi ziyarar aiki na wasu kwanakai wato a ƙasar Sin, wato ƙasar China kenan. A yayin da aka hango shi wato tare da shugaban ƙasar China, wato suna sa hannu akan wasu yarjejeniyoyi ta yadda za a yi a ƙara kawo wasu hanyoyi na cinikayya da samar da ayyukan yi a wannan ƙasa namu Najeriya domin bunƙasan tattalin arziki. To a daidai wannan gaba 'yan Najeriya suna kallon cewar tabbas musamman majalisar zartarwan shi, wato abin da ya shafi ministoci, lalle ilalla wato shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu sai yayi garan bawul. Idan bai garan bawul ba, to lalle ilalla wato suna kallon cewar tabbas akwai matsaloli wanda yake cewar ba ma iyaka wato ministoci ba, har waɗanda ya naɗa ba su mukaman siyasa, ana kallon cewar akwai wanda yake kwata-kwata ba su cancanta ba, kamar suna kawo ma wato gwamnatin nashi zagon ƙasa domin manufofin shi ba sa tafiya yadda ya kamata. To a ƙarshe lalle muna kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da lalle a gaggauta lalubo hanyar da yake al'umman ƙasa za su samu su masu wato su masu sarara a game da wannan yanayi da suka riske su na abin da ya shafi ake wato na kuncin rayuwa da kuma wato yunwa da yake addaban al'ummar ƙasa. To lalle ilalla wannan wani abu ne wanda yake Najeriya da Allah ya mata arziki, ana ganin babban abin da ta fi samun kuɗi a kai shine wato hanyar man fetur, amma sai gashi ya kai ga 'yan ƙasanta sun wayi gari a cikin irin yanayi wanda ba ko a barki ba su taɓa tunanin wato za su riski kansu ba. To mu dai babu da za mu ce Allah shi kyauta kuma Allah ya kawo mafita. Maudu'i na gaba shine cewar a jiya ne mai alfarma sarkin musulmi ya ba da sanarwar jiya ita ce 1 ga watan wato Rabi Awal, wanda wata ne wanda wato ake kira da watan Maulidi, wanda wato al'umman duniya suna farin ciki da shigon wannan wata domin tunawa da fiyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda wata ne wanda yake al'umma sukan yi dandazo akan titi domin nuna farin cikin su da samun shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda kuma wata ne waɗanda al'umma ta ko'ina faɗin duniya akan tara tarurruka domin bayyana wato domin wato tunatarwa akan tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na abin da ya shafi kyawawan halayensa da yadda ya zauna da al'umma mabambanta har ya kai ga waɗanda ma wasu ba wato musulmai ba, amma ya zauna lafiya lau da su, da kuma sauran wasu karatuka da kuma baitoci. Saboda haka muna amfani da wannan dama muna taya al'ummar musulmin duniya da shigowa wannan wata mai albarka wato na Rabiul Awal. Allah ya sa duk wanda ake ciki ake a wannan watan, Allah ya sa a yi shi lafiya, sannan kuma Allah ya sa a ƙare shi lafiya. To a daidai wannan gaban za mu ɗan je mu ji wato ra'ayoyin jama'a wato daga titi, amma sai dai wannan karan wato za mu je ne a wato mu saurari wani wato cikakken fira da aka yi da shugaban karamar hukumar Suleja da kuma al'umman karamar hukumar Suleja na irin ayyukan da shi wannan shugaban karamar hukuma wato ya samar da al'umman yanki shi na abin da ya shafi harkan wato samar da ci gaba a wannan yanki na karamar hukumar Suleja kenan nan makwataka da birnin tarayya Abuja.
Wato ƙaramar hukumar Suleja, wato ta jihar Niger kenan, na abin da ya shafi samar ma da kuma matasa ayyukan yi, sannan kuma samar da cikakken tsaro wato na ƙaramar hukuma da sauran abubuwan da yake masu kallon mu, idan kuka dakace mu yanzu nan za mu je za a kunna muku, sannan za ku kalli wannan firan. Da fatan za a amfana da wannan fira. Ku dakace mu.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na ra'ayoyi daga titi. Wanda a yau muna titin nan da yake jihar Niger, ƙaramar hukumar Suleja, a yayin da za mu ji ra'ayoyin mutane game da titunan da ake yi musu, tare da ni Fatima Muhammad Mudi. Ku biyo ni.
Ta'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunaye na Isiyaku Bawa Naibi, zaɓaɓɓen chairman na ƙaramar hukumar mulkin Suleja. Alhamdulillah, dangane da tambayan da Hajiya ta yi, da farko wannan aiki da mai girma gwamna ke yi a Suleja aiki ne da mun daɗe muna nima, mun daɗe muna fata, mun daɗe muna addu'a. Kuma ina ganin tun kafuwar Suleja ba taɓa samun irin wannan aikin ba. Shi yasa mun yi na'am da wannan aikin, kuma muna gani ba ƙaramin ci gaba mai girma gwamna ya kawo a ƙasar Suleja ba. To alhamdulillahi, kamar yadda mai tambaya ta yi, nasarori yana da yawa. Da farko shine mun zo mun samu kanmu a shugabancin ƙaramar hukumar Suleja a wani yanayi. To amma da yake a duk matakai muna da shugabanni, kuma shugabanni ne da suka sa abin da suke yi. To tsakani da Allah, duk ta kowane fanni sun ba mu gudunmawa, sun ba mu haɗin kai, kuma da wannan ne muka samu nasarori, because in an tafi fannin kiwon lafiya a Suleja, za a ga yadda muka tsayu muka tabbata cewa muna ba da ingantaccen lafiya gurin makarantunmu daidai gwargwado muna yi, sannan hanyoyinmu muna yi, da inda suna buƙatar ruwan sha, don an ce water is life. To mun tabbatar da wayannan abubuwa da ya shafi hakki ne na ƙananan hukumomi, mun tabbata cewa mun isan ma mutane da wannan. Amma kamar yadda na faɗi, wannan nasara ne ya biyo bayan irin goyon baya da muka samu a wurin mai gidanmu, mai girma gwamnan jihar Niger, manomi Umar Muhammad Bago. Kin san duk abin da aka ce muke aiki na jama'a, dole ne, ba wai mu ne mukan tashi mu je mu kai ma jama'a abin da suke so ba, abin da ba su so ko suna so ba. Jama'a ne ke zuwa suna buƙatan cewa muna buƙatan kaza nan, muna buƙatan kaza nan, muna buƙatan kaza nan. Kuma cikin hukuncin Ubangiji, because wannan gwamnati ne mai kunni da kuma sauraron jama'a, kuma da wannan ne mukan kai ma jama'a abin da suke buƙata. Akwai wanda za ki ga matsalar su transformer ne, mukan sa musu transformer. Akwai wanda matsalar su ruwa ne, muka musu drilling borehole. Akwai wanda matsalar su kwalbati ne, muka musu kwalbati. Akwai wanda matsalar su gyaran asibiti ne, muka musu gyaran asibiti da makamantansu suna nan. So duk wanda suka zo da matsala, in ba aiki ne da ya kama mu muka yi central ba, duk wanda a ce matsala ne, to yakan taso daga wannan yankin ne, ko anguwa ne, ko gunduma ne. Well, alhamdulillah, duk shugaba tun daga matakin mai anguwa, dakaci, hakimi, har ya zo daga kanmu, kamar yadda muka sani, shugabanci dama yana cike da ƙalubale, kuma Ba a raba shugabanci da ƙalubale. Wannan dole ne kana shugaba ka samu ƙalubale, amma ga masana sun ce ƙalubalen ne ke sa shugaba ya ƙara tsayuwa, ya ƙara dogaro, ya kuma ƙara himmantuwa. Ba saboda kuma ba, saboda in babu ƙalubalen, wani shugaba ma ba zai san cewa yana shugabanci ba. So ba mu ɗauki ƙalubale matsala ne ba yanzu nan, mun ɗauka abokin aiki ne, because sai da shi ne za mu ƙara ƙwazo, za mu ƙara himmatuwa. Eto, alhamdulillah, Suleja ba ƙaramin ƙaramar hukuma ba ne a jihar Niger da kuma Najeriya gaba ɗaya. Muna alfahari da Suleja, kuma mai girma gwamna yana alfahari da Suleja, saboda na sha jin kalaman shi masu kyau akan mutanen Suleja da kuma garin Suleja. Kuma kamar yadda na faɗi ne a baya, duk wani nasara da zan samu ba zan yaudari kaina ba, sai da na samu taimako da sa hannun mai gidana, mai girma gwamna, manomi Umar Muhammad Bago. Misali, hadda mai tambaya bai ce ga guri kaza da ana tunanin ƙalubale ba, of course. To kuma bayan da za a ce in faɗi abin da ban sani ba ko kuma in faɗi abin da ba tambaye ni ba, amma yana da kyau a ƙalubalenmu kawai yanzu shine muna ƙoƙari jama'a su fahimci cewa a wannan gwamnati tana da ƙuduri mai kyau, wannan gwamnati na jama'a ne. Kuma in an yi haƙuri, a cikin ƙaramin lokaci, in Allah ya yarda, duk wani abin da ake tunani Allah zai mana maganin shi, Allah zai kawo mana sauƙin shi. Eto, mun ɗan taɓa aikace-aikace a tun shigowar mu, kuma ayyukan ba ƙanana ba ne, don na ɗan faɗi waye su cewa akwai misali asibitoci da muka gyara, mun zuba magani. Akwai hanya ma wanda in a ce ba don Suleja Local Government ne ba, to sai ya ga za mu iya cewa kila wasu karamar hukuma ba za su iya yi ba, because wannan hanyar da ya bi bayan gidan sarkin nan, tun tashi na na san wurin yana fi da ruwa. Duk gyaran da aka yi, in an zo damina sai hanyar na ya lalace. Amma cikin hukuncin Ubangiji, zuwa na shugaban karamar hukuma da taimakon baban mai martaba Sarkin Zazzau, ya kira ni, ya bani shawara, na ɗauki shawaran shi. Ga wannan aikin Suleja Local Government ne ta yi, amma za ki ce Bega ne ta yi. Eto, ai in dai shugaba na kirki ne kuma ka san hakkin shugabanci, ya kamata ce ka nema ma, kafin ka nemi shugabanci ka san me wani guduma ko kuma irin guduma za ka kawo ma jama'a. Yana da kyau duk wanda yake sha'awar shugabanci, walau yana shugabanci ko zai nemi shugabanci, ya sani tun kafin Allah ya bashi wannan dama, menene zan zo in ƙara ko kuma menene gudumana. Bayan da za a ce ka samu shugabanci na irin karamar hukuma ka ce ba ka da guduma ko kuma ba wani guduma da kake tunanin bayarwa. Duk yadda aka yi, ko Abuja misali, kamar AMAC da take zaune a cikin tsakiyar Abuja, da muna jin cewa ai akwai gwamnatin tarayya a wurin, akwai FCT a wurin, ita kuma karamar hukuma ce. Har da haka za ki ga cewa akwai gudumawa da suke bayarwa, because in kin dubi size na karamar hukuma ɗaya yana da girma. Ba mamaki kamar Suleja Local Government yanzu nan ba ga mun yi aiki a gaban secretariat ba, amma an je Maje za a iya ganin aikinmu, an je Madalla za a iya ganin aikinmu, kuma duka Suleja duka karamar hukumar Suleja ne. Eto, alhamdulillahi, akwai abubuwa da dama da muke so mutane su tuna da mu. Shine na farko, ya zamana abin da mutanenmu suke so shi muke basuwa, because duk abin da mutum ya nema ka bashi, zai wahala ya manta da kai. Kuma yana da bambanci da kawai a ce mutum ka zauna, gwamnati ne ta yi tunanin cewa ta maka kaza, ta maka kaza. Amma yau in dai gunduma ta tashi ta ce ina neman abu kaza, kuma cikin taimakon Allah karamar hukuma ta yi, na tabbata wannan gunduma ba za ta manta da karamar hukuma ba. Kuma akwai abin da nake gani a Ya dace ga mutanen Suleja, wanda nan gaba shi za mu sa a gaba. In kun duba wannan aiki da mai girma gwamna ke mana a cikin garin Suleja, zan iya cewa ya ɗauke kashi 60-70 cikin 100. Saboda mai? Saboda in dai za a tsaya dubi yanayin aikin da girmanta, ba ƙaramin aiki bane. Shi yasa na ce tun da aka ƙirƙiri Suleja a 1976 ba su taba samun irin wannan aikin ba sai a wannan lokacin. To inda mai girma gwamna zai ɗauke ma karamar hukumar Suleja wannan aiki, to sai mu kuma abin da ya rage sai mu ci gaba da mara masa baya da fatan alheri da kuma ɗaukan ƙananun ayyukan mu, musamman misali gurin a taimaka ma al'ummarmu gurin dogaro da kai. Ba saboda kuma ba, saboda wannan yana tasiri sosai. Yanzu akwai mutane da yawa da zaki ga sun koyi aiki amma babu gudumawa. Akwai mutane da sun iya aiki babu gudumawa. Akwai wanda sun iya kasuwanci babu gudumawa. Akwai mutanen da in Allah ya sa an taimaka musu sun tsayu, to a gobe sai ki ga suna taimaka ma gwamnati. Mutane suna jin mamaki, ta ina ne mutane za su taimaka ma gwamnati? A tarihi ya nuna mana da a Suleja 'yan kasuwa na ba karamar hukuma rance. Me ya kawo haka nan? Saboda sun tsayu. Don ba don sun tsayu kuma suna da shi ba, ba da za a ce su ba karamar hukuma rance. Amma an duba tarihi za ga the likes of Alhaji Lakwaja, the likes of Alhaji Sidi Izon, ya kanka lokacin da karamar hukumar Suleja ta kan je gaban su ta gurfana ta nemi rance, kuma suna bayarwa. To me ya kawo haka? Saboda sun zamanto establish a fannoninsu na sana'o'i ko na kasuwanci.
Sosai. Daga ƙarshe, wani irin kira za ka yi wa matasan Suleja?
To alhamdulillahi, Suleja, matasan Suleja, kiran da za mu musu da farko shine mu fara musu da godiya, sannan mu ƙara musu da godiya. Ba saboda kuma ba, saboda in kin dubi gwamnatin kamar hukumar Suleja a yanzu na matasa ne. Dalili kuwa saboda matashi ne ke shugabancin kamar hukumar Suleja. Kuma matasan Suleja maza da mata, tsakani da Allah, a mutane ne masu son dogaro da kansu. In baki ga mutum yana ƙoƙarin zuwa makaranta ba, za ki ga ƙoƙarin mutum yana neman sana'a ko kuma ina ne zai dogara da kanshi. Yana da wahala ki ga matashi ko matashiya a Suleja a ce sun tashi da safe ba su da abin yi ko kuma ba su da tunanin zuwa gurin wani abu. In kin duba, in kuma kun zaga, saboda matashi da matashiyan Suleja suna da kishin Suleja kuma suna da tunanin dogara da kai. Akwai da sun yi karatu amma Allah bai ba su aiki ba. Muna fata Allah ya ba su, ko mu ba su, ko Allah ya ba su ta wani hanya. Amma duk da haka za ki ga cewa suna ƙoƙari. Wasu sukan je in sun karanta, musamman suka karanta fannin kiwon lafiya, za ga suna ƙoƙari suna tafiya asibitocinmu na ƙananan hukumomi, suna ba da nasu guduma. Ba a kan muna biyan su ba, wasu ma ba san suna wurin ba, saboda a mutane ne da an saba da wannan kuma ana tunanin wannan, kuma ana ganin da wannan Allah ya da ba ma gwamnati ba, Allah subhanahu wataala zai saka musu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mu dai ba abin da za mu ce Bago sai dai mu ce Allah saka da alheri. Saboda tun da ake gwamnati a Niger State, in ban da Kure da ya wuce, to ba mu taɓa samun wani gwamna wanda ke muna aiki a Niger State gaba ɗaya Suleja Local Government ba. Don mun gani a ƙasa. Don me mun gani a ƙasa? Magana titi, makarantu da wasu makamancin haka, taimako da gyara. Sai dai kin aka ce ba ko me kake ma wani sai ya ce baka iya ba. To mu dai tsakani da Allah ba mu taɓa samun gwamnan Neja wanda ya dage ya yi kishi a irin Umar Bago ba, tun daga ainihin local government 25 a Niger State.
Alhamdulillah, ni ko da yake ina zauna na sana'a sai da black market, gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ni na ji daɗin abin da ake yi, don ko ba komai jama'a suna tururuwa suna zuwa shagon mu suna sayayya.
Yana ji da kyau ko? Kuma na biyunsa, ko bako kake da ka shigo nan, kai ko mutum bai da kai, ka san lallai ana aiki na cin gaba a ƙasar nan. To a wannan da Bago ke muna, wallahi mun gode wa Allah, kuma Allah ya saka masa da alheri. Kin ji abin da nake da shi kenan gaya miki.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya saka wa gwamnatin Bago da albarka. Domin mu mutanen Suleja muna murna kuma muna farin ciki bisa ga wannan hanya wanda aka mana, wanda ana kan yi daga Kan Maje zuwa Kan Madalla. In ka lura, da ana yawan go-slow, amma dai yanzu nan alhamdulillah, Allah kuma ya saka mashi da alheri.
Mun gode Allah da Allah ya ba gwamna namu iko, yana ƙoƙari da ayyuka hanyoyi a jihar na Niger State. So ni ina department as a engineer concern, ina department na Suleja Local Government. So farin ciki ne da muke yi yanzu nan tunda ana mamu double lane from Maje to link to Abuja Express. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai godiya.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga bakin titi. Kun ga yadda tattaunawan mu ta kasance da abokiyar aikin, wato Fatima Muhammad Mudi, tare da shugaban karamar hukumar Suleja da kuma al'umman karamar hukumar Suleja. Lallai dama ce gare ku, ga dukkanin shugabanni, tun daga 'yan majalisar dokoki zuwa gwamnoni, zuwa sanatoci, zuwa 'yan majalisar wakilai, har zuwa fadan shugaban kasa. Wato Kaftan TV abokiyar kowa ce wanda yake zaka iya zuwa wato ka ba da abin da ya kamata ko a ina ne a faɗin duniya. Za mu yi zuwa mu ɗauko wani aiki da aka yi shimfiɗa ma wato al'umma domin sawa al'umma, domin ganin irin abubuwan da kai ma al'umma wanda yake na ci gaba da sauran abubuwan da ba a rasa ba. Fatan mu dai a gudu tare kuma wato ya kai ga tsira tare. A daidai wannan gaba wato zan yi tsokaci ɗan kankani akan abin da ya shafi wato shugabanni, wanda ke cewar ita mulki na demokuraɗiyya mulki ce ta al'umma, wanda ke cewar wato wasu al'umma suna ganin ka cancanta ne suka zaɓe ka domin ka wakilce su, ka kawo musu abubuwan more rayuwa na ci gaba da sauran bukatoci wato na yau da kullum. Sannan kuma a kaɗan daga cikin wato daman da ita mulkin demokuraɗiyya ta bayar shine cewar in kai aiki dole ne ka fito ka nuna ma mutane cewar wato kayi musu kaza, kayi musu kaza, kayi musu kaza. In ma abin da ka faɗa ba ka ba ne, to su al'umman su ne za su yanke hukunci wato akan wannan abin da ka ce kayi, kayi din ne ko ba kai din ba. Amma dai ya fi dacewa ce din tabbas din kayi, wanda yake cewar kayi ko kuma kana yi, ba wai za ka yi ba, dan akwai bambanci. Kayi ma'ana an riga an kammala kenan. Kana kan yi wato aikin an fara yin shi kenan, ko kuma an kai tsakiya ko ana gab da kammala shi. Za ka yi ma'ana wani abu ne wanda yake wato al'umma ba su cika zo ji wannan yaren ba ko da shi, kawai sun fi so su ga an kammala ko kuma ana kan yi ko kuma an kusa wato kammala shi. To fatan mu dai da shugabanninmu Allah ya matsa su, wato ya jefa musu tausayin al'umman da suke wakilta, sannan kuma su al'umma su tabbatar da cewar suna ƙoƙari wato suna zakulo wato shugabannin da ya dace da su, waɗanda za su ji tausayin su, su kawo musu abubuwa na ci gaba. Musamman ana magana kan kujerar shugaban karamar kuma ita ce kujera wacce ta fi kusa da al'umma, wanda kuma kujera ce wanda yake al'umma sun fi samun daman ganin ciyama akan suna so ce za su ga gwamna ko kuma wato shugaban kasa. Amma kaico wato za ka ga cewar a wani zubin in ko ƙungiya ne ko wata al'umma ne take da matsalan kwalbati ko kuma matsalan magudanar ruwa ko kuma matsalan abin da ya shafi harkan wuta ko kuma dai wata matsala na al'umma, sai ka ga wasu sun ɗauki jiki mota ɗaya ko biyu sun je sakataren ƙaramar hukuma kan suna so su ga shugaban ƙaramar hukuma, sai ka ga sai a ce musu wai baya nan ko kuma bai zo ba. Kila kuma sun cika dukkanin matakan da ya kamata a ce sun bi na ganin shugaban ƙaramar hukuma. Wani sai ka ga akwai shugaban ƙaramar hukuma sai wata ma bai je sakatare, wani ma wata 2, wani ma wata 3. To fatan mu lallai yana da kyau a ce shugabanni sun gyara a wato wannan shugabancin da aka ba su, ba wai an ba su ne don su saci kuɗi ko su sai manyan gidaje ko kuma su hau manyan motoci. A'a, an ba su ne domin Su riƙa jin koken al'umma, suna warware musu wato matsalolinsu bakin daidai gwargwado. Ba a ce kai alkawari akan abin da wato a ba za ka iya ba, a kai alkawari akan abin da kake ganin cewa wato za ka iya. To, a daidai wannan gaba, masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, ko kuma ce muna godiya ga abokiyar aikinmu, wato Fatima Mudi, da tattaki tun daga nan cikin birnin tarayya Abuja zuwa karamar hukumar Suleja da ta kawo mana wannan rahoto. A daidai wannan gaban kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, za mu shigo da bakonmu, za mu tattauna da shi. A dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuna ta ne sashen Hausa na Kaftan TV da ke na babban birnin tarayya Abuja. A daidai wannan lokaci kuma wato mun shigo da bako wanda za mu tattauna da shi akan wasu muhimman al'amura, musamman akan abin da suka shafi wato matsayin sa. Yayin za ka muna tare da shugaban Bijilanti nan babban birnin tarayya Abuja, wanda wato za mu shiga wato birnin tarayya Abuja da kuma yankin arewa da kuma ƙasa domin kallon wasu al'amuran da suke faruwa akan abin da ya shafi harkan tsaro. A yanzu haka muna tare da wato da Kwamanda a Nasir Ayuba. Kwamanda, muna maka barka da zuwa.
To malam Koro, sannu mu Alhamdulillah.
da fatan ka iso lafiya. Wato masu kallo suka ga wannan shigan sun san cewa to an shirya kenan.
Gaskiya ba laifi gaskiya.
To masha Allah. To kwamanda, wato ka dan kwana biyu rabon da ka kawo mana ziyara, gashi kuma Allah sa mun tsince ka.
Gaskiya.
A kan abin da ya shafi a hoɓɓasa da kuke yi wajen ganin wato kun taimaka ma jami'an tsaro da kuma ministan birnin tarayya Abuja akan wato harkan tsaro a cikin birnin tarayya Abuja, a daidai wannan gaba ko a yanzu a wannan lokaci, ina aka kwana ko ina aka tashi ko ina aka dosa?
To masha Allah. So masu kalma, assalamu alaikum. Sunana Nasiru Ayuba, ni ne AC operation na babban birnin tarayya Abuja. So gaskiya kullum dai ina bayani akan abin da ya shafi tsaro a babban birnin tarayya Abuja da kuma Najeriya gaba ɗaya. So a gaskiya ƙungiyar Vigilante tana ƙara ƙaimi da ƙoƙari akan daƙile ta'addanci da wasu ɓata gari da suke yi a babban birnin tarayya da kuma Najeriya gaba ɗaya. So saboda haka Vigilante kullum ƙoƙarinta yaya za a yi ta daƙile ta'addanci. So wannan shine aikin Vigilante, a especially kamar a babban birnin tarayya Abuja. Muna ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen Abaji, Kwali, Gwagwalada, Kuje. So wannan wanda kowa ya san Vigilante suna taka rawar gani kan shiga wannan dajikan da su da jami'an tsaro, 'yan sanda da DSS. Mukan joining task force a shiga daji don a kwato mutane daga hannun 'yan ta'adda. Wannan an shayi, ba wai abu ne bako ba. Especially sabon kwamanda da muka yi a yanzu na babban birnin tarayya Abuja, sabon kwamanda da muke da shi dama already operation ne kuma intelligent ne. So da taimakon Allah, saboda irin jajircewarsa da kokarinsa, yanzu shine kwamanda na babban birnin tarayya Abuja na FCT gaba ɗaya, Yabo. So dan Kwali ne dama, jajirtacce ne akan aikin shiga daji. Don kullum bayanin da yake kenan, shi fa kar a ce an bashi FCT commander wai za a bar shi ya zauna a ofis. A'a, shi kullum tunaninsa, ko jiya abin da ya gaya Sarkin Abaji kenan, Ona Abaji, dan mun jiya mun je gaishe shi, abin da ya tabbatar masa da cewar kada a yi tunanin bashi kwamanda wai zai sa zaman ofis. A'a, duk fa inda yake shi fa a same shi a daji. Saboda haka ba zai yi ƙasa a gwiwa ba sai ya tabbatar da Abuja ta yi calm.
Wato shi kullum yana bakin aiki kawai.
Shi Kullum abin da ya tabbatar da Sarkin Abaji, Ona Abaji jiya, lallai yana nan akan bakarsa, kada a ga cewar ya zama shugaba na FCT Abuja kuma a ga ya zauna a ofis. A'a, abin da yake tabbatar mana cewar fa shi daji ya saba zama, kuma a daji zai ci gaba da aiki, dan sai ya tabbatar da ya ga Abuja ta yi calm kafin hankalinsa ya kwanta. Wannan wanda 'yan sanda sun san shi, CP ya san shi, ya san waye shi, Ya san wani irin gudunmawa yake bayarwa. Anti-kidnappers Mustapha ya san shi, ya san wani irin gudunmawa yake bayarwa akan harkar tsaro. Saboda haka FCT commander a shirye yake. Mu kuma da muka zama SC operation na FCT, a shirye muke da mu ƙara ƙara masa ƙarfin gwiwa don ya shiga daji, mu bi shi a baya, mu ga yadda za a daƙile ta'addanci a babban birnin tarayya Abuja.
Na'am, to duba da cewa za ka ga, kwamanda, a 'yan kwanakin nan ana ƙara yawaitar samun rahotannin wato ƙwace ababen hawa a nan cikin birnin tarayya Abuja da kuma wato wayoyi. Shin wani irin ƙoƙari kuke yi domin ganin cewa wato kun ɗan rage irin waɗannan ayyukan ta'addanci da ke faruwa cikin birnin tarayya Abuja?
Ko a shekaran jiya a Utako Village mun yi ƙoƙari mun ƙwace, mun hana barayi za su sata mota a shekaran jiya.
Shekaran jiya nan?
Shekaran jiya da dare, around 9 to 10.
9 na dare zuwa 10 na dare.
9 na dare zuwa na dare, 10 na dare, wanda a ƙwarai da gaske ina ofis yara suka zo, ga abubuwan da yake faruwa. Muka tashi muka je muka yi iya ƙoƙarin mu, kuma da taimakon Allah, tunda sun zo da mota sai suka gudu. To kaga a ce a lokacin da a ce muna da motar da za mu bi su, ai ba za su sha ba. Dama ta masa bai wuce bindiga ba. Mun san insha Allah a cikin mu dai, ina tabbatar maka da izinin Allah, in dai dan irin bindigun su ne kan zai wahala ai su nasara.
Sai ma dai in ta tashi.
Eh, insha Allah. Gaskiyan kenan. So rashin abin hawan sai ya kawo mana nakasu. Muna kallo suka ja mota suka gudu, ba yadda zami.
Dole sai da ido.
Dole sai da ido. So wannan shine.
Wato da a ce akwai wata mota zungureriya.
Very good. Inda a ce akwai wata motar da za a bi, ina tabbatar maka wallahi da izinin Allah ba za su sha ba.
Sai an kamo
To amma rashin abin hawan, tunda su barayin kullum, shi yasa muke ta kuka ga gwamnati da su attajiran babban birnin tarayya Abuja da su taimaka wa ƙungiyar vigilante. Dan dalili shine, idan babu abin hawan, ba yadda za a kabi mutum da kafa, ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
In ban da mashinan da minista, kuma mashin da minista ya bayar ai ba zai kai ƙarfin gudun mota ba.
Ya ba zai kai ba.
Ba zai yiwu ba.
Kwarai kuwa.
Kuma mashinan guda 100, a guda 100 an raba sai area council. Kaga a wani ma bai ma san an bayar ba.
Haka, sai dai labari.
Sai dai labari. To saboda haka kullum mu kiran mu dai da attajirai da su mahukunta su duba su taimaka. Dan da wannan abu baɗin, kullum ina wannan magana, wallahi da motocin nan, ni na tabbatar da an samu sauƙin wasu abubuwa a babban birnin tarayya Abuja. Domin misali, kamar irin Hilux ɗin nan da motoci manyan kamarin da ake ɗauka ma attajiran nan, in ka auna kuɗin su yana da yawa.
Kwarai kuwa.
To me zai hana ba za su taimaka wa security, local security irinmu da motoci, ko da Golf Golf ne? Idan kana da Golf, su ma barayin ba sa wuce motocin su Golf, ba sa wucewa, ba sa hawa su motocin da suke wanda ya wuce Golf.
Amma ba ganin kila ko kamar minista ba kai mai takarda ba ne, ko kuma attajiran ba ku taɓa wani rubutu kun kai musu ba ne? Kila kan sa in kana son abu gurin mutum sai ya san kana yi.
To ai attajiran nan ta ina za ka gan su? Ai ta kafar yada labaran nan, ta nan ya kamata dama ka yada manufarka don a neme ku, a taimake ku. Ai ba sanin su muka yi ba. Ballantana ka je gidan wani ka ce ka zo roƙa. A kafafen yada labarai, a rediyo, a TV, duka muna wannan jawaban. Turu wannan ne ya kamata su duba akai waɗannan mutanen a ina suke. In ma ba su san inda muke ba, turu wannan gidan rediyon ko gidan TV za a gane a ina muke. Sadaka daga nan ne za a iya taimakon mu. Kai ku zo, me kuke da buƙata kaza. Yanzu a sa misali, aka samu attajirai 10 suka sai mota goma goma, ba sai sun sai irin motocinsu da suke hawa ba. A mu Golf kawai isa oke.
Golf kawai.
Ta isa mu wallahi, ta isa. In aka samu mota 10 sau 10, kusan 100 ake nema ko 50.
Kuwa.
To ina laifi?
Ai, to kaga ku za aiki.
Kaga za a taimaka. Attajiri ɗaya zai iya siyan wannan guda 100 ya bayar.
Fi ma da haka.
To saboda haka idan shi sa kullum nake ta idan Bahaushe ya ce idan bera da sata, To daddawa kuma da wari.
daddawa ma da wari.
Attajiran su taimaka. A Abujan suke, dukiyoyinsu a Abujan suke, 'ya'yansu a Abujan suke. Ya za a yi su ba da taimako? Wannan taimakon shine abin da za su iya mana.
A da kace haka, za ka ga wato lokaci ba lokaci akan samu rahoto, sai ka ji an ce 'yan ta'adda sun auka gidan wani attajiri, har ya kai ga kila ko a rasa rai ko kuma wato an illa ko kuma an ɗauki wani abu. Wato da za su riƙa taimaka muku, irin waɗannan ayyukan za su samu sauƙin
su. To misali, su attajiran Yanzu misali a ce yau wane ya sai mota guda biyu ko uku, ai dole ka aje masa mota ɗaya a gidansa da mutane, ko da ba zai biya su ba, wancan gudunmawar da ya bayar ta isa. Zai wahala kaga wannan barayin sun shiga gidan.
Ƙwarai kuwa.
So amma ba su yi ba. Mu dai muna roƙo, gwamnati tana iya ƙoƙarinta, su kuma su yi, domin in aka haɗa hannu, Bahaushe ya ce aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, za a iya duk abin da za a yi.
Ƙwarai kuwa.
To mu kullum roƙona a matsayina na state operation, wanda duk wani operation da za a yi through office ɗina ne, kaga ya kamata a ce mun san waye ya taimake mu.
Ƙwarai kuwa.
Duk wanda ya taimake mu ba ya taimaki kansa ba, ya taimaki al'umma ne gaba ɗaya. Ba sai ya ba mu kuɗin mai ba, ba sai ya ba mu maintenance ba. A'a, mu muna da hanyoyin da za mu ga yadda za mu yi mu kuma mu fara maintenance ɗin waɗannan motocin da service ɗinsu. In taya ce ta ɗan fashe, ɗan wani abu, da izinin Allah. Yanzu misali kamar baburan da minista ya ba mu, ai da su muke shiga daji. Ai ya dai ba mu ne, mu muke zuba mai, ba allowance yake bayarwa ba, mu muke gyara su. So kaga wannan gudunmuwa ne mai ƙarfi. To idan attajirai suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, yanzu misali duk estate ɗin ka gani za ga suna da ciyaman. To su kansu attajiran me yawa suna da ciyamomi, wannan ya san wannan, wannan kai bari yaya za a yi mu haɗa kai mu nemi waɗannan mutanen a taimakawa cikin Abuja nan. Taimakon nasu ne da 'ya'yansu, za a samu sauƙin wannan ɓannar. Ni na tabbatar da wannan abin. Domin misali kamar ƙauyuka da suke cikin village ɗin nan da suke cikin babban birnin tarayya Abuja, ai ana samun sauƙin sata saboda sarakunan sun riƙe bijilantin Hannu biyu.
hannu biyu.
Ba mota za su ba su ba, ba su da ƙarfin da za su iya musu wannan taimakon, amma dan gudunmuwar church light, yaro bai da lafiya. Yanzu misali yanzu nan ina kan hanya zan zo nan gurin program ɗin nan, admin ina kira ni, barayi sun cakawa vigilante Wuka.
wuka.
Hakimin Mabushin shi ya ɗauki nauyin vigilantin yanzu a kai a treatment ɗinsa a asibiti.
Na'am.
To yanzu misali kamar yanzu wannan hakimin ya ƙara ƙarfi ko ya rage ƙarfin vigilante?
Ya ƙara ƙarfi.
Kaga cewar dan vigilantin nan cewar ya mu da muke shugabanni an gaya mana hakimi ya ba ɗauki nauyi na rashin lafiyar yaron mu, yaya wasu ba za su iya shigowa don su ƙara taimakawa garinsa ba?
Gaskiya.
Wannan shine saboda haka attajirai, ba sai gwamnati kaɗai ba, attajiran Abuja su ba da gudunmuwa, su neme mu wace hanya za a bi a daƙile wannan ta'addancin a Abuja.
Tunda shi harkan tsaro na kowa ne.
Harkan tsaro na kowa ne.
Kowa akwai gudunman zai bayarwa.
Haka kullum abin da 'yan sanda, DSS, soja suke magana, tsaro kar ku ce sai dan sanda, kar ku ce sai DSS, kar ku ce sai soja. A ku kanku ku zama masu tsaron, ku zama masu ba da gudunmawa a tsaron. Wannan shine kawai.
Na'am, a satin nan ne kuka fara wato kai ziyara wato ga manyan masarautu. Har a bayanin ka na farko kun ziyarci wato masarautar Abaji, kun ziyarci Ona of Abaji. Shin me ji hankalin ku kuka fara kai ma manyan ƙasa irin wannan ziyarar? Sannan wani tarba shi Ona of Abaji muku?
To alhamdulillah, na farko shi sabon FCT commander, shi Yabo, ya yi tunani a matsayinsa na shugaba cewar tunda ya zama shine sabon FCT commander na vigilante, ya neme mu cewar mu fara kaiwa sarkin sarakuna na Abuja ziyara. Kuma alhamdulillahi akalla mun tafi sama da mutum 500.
Yan vigilante kuma?
Vigilante, wasu ma ba su san an je ba. Ina ɗaya daga cikin wanda ne leading ɗin abin a operation, muka tafi zuwa gurin sarkin Abaji, wanda fita ma zai saboda muhimmancin ya gamu ya jira. Kuma wallahi ya mana tarba ba mu san irinta ba, daɗin ba mu san irin shi ba.
Ya karrama ku.
Ya karrama mu, ya mutunta mu, kuma ya nuna mana lallai zai aiki da mu 100%. Har ya tabbatar mana da cewar in Allah da zai samu lokacin da za su yi zama da minista akan vigilante. To kaga wannan nasara ce ba karama ba, domin shine sarkin sarakuna na Abuja wanda yana da dama ya tara sarakunan nan ya ce wani irin taimako za ku ma vigilante.
gaba ɗaya,
Kan nan especially chairman na Kwali, Shi ma ALGON ne na ciyamomi.
Shugaban
Shugabannin ciyamomi na ƙananan hukumomi ne na Six Area Council. Kana shi kansa FCT commandant SA ne na security, insecurity nashi. So kaga ciyaman na Kwali Area Council yana ba da gudunmawa 100 100 100% akan harkar tsaro a wudin area Kwali. Yana ɗaya daga cikin daƙile ta'addancin Kwali saboda irin gudunmawar da yake ba ma vigilante. Dama kafin minista ya sai mashina, already shi ya siya wanda suke shiga daji da shi.
Ya biyar raba ma.
Komai shi yake musu. Duk wani abu da ka sani, ciyaman na Kwali shi yake yi. Har sanadiyar ba mu FCT commander, mu kanmu yanzu mun tabbatar da zai ƙara ƙarfi gun taimaka ma
To amma misali, za ka yi danganta taimakon da yake muku, ya za ka danganta taimakon da yake yi a ƙaramar hukumar shi da kuma sauran shugabannin ƙananan hukumomi?
Gaskiya ya fi kowa ba ƙoƙari akan harkar daƙile ta'addanci gaskiya a local government. Gaskiyan kenan, domin shi da gaske yake. Da gaske yake.
Wato in ya faɗa yana cikawa. Ba sauran ƙananan shugabannin Ku zo gobe ko kuma a jira gobe, ko har yanzu zaga goben ba ta zuwa.
Gaskiya. A yanzu haka in ai yaushe rabon da ka ji an yi ta'addanci a Kwali? Ai an kwana biyu. Wallahi baya zama akan harkar wannan abu. Ya ɗaure ma security gindi 100% akan a kare dukiyar al'umma da rayukansu a Kwali. Yana wannan ƙoƙarin ƙwarai da gaske tun kafin a bawa shi FCT commander FCT. Saboda haka shi sa ya tabbatar da cewar ba shi wannan FCT din ba zai hana shi ya faɗa daji ba. Kamar yadda CP yake ƙoƙari, minista yake ƙoƙari, shi ma haka zai ƙara wa abin ƙarfi don shiga daji. So kaga an haɗa mutane uku kenan a jami'an tsaro: ga CP, ga minista, ga kuma kwamanda na vigilante.
Duka gaba ɗaya.
Duka gaba ɗaya. To kagan Allah da muna sa ran FCT za ta kam da izinin Allah, har inda mun samu taimakon Allah da taimakon al'umma. Wallahi ina tabbatar maka lakora, da Allah ya sa attajiran Abuja za su taimaka, wallahi ina tabbatar maka mutum ɗaya zai iya taimaka ma vigilante, wallahi da an samu sauƙin ta'addancin nan. Na gaya maka muna da hanyoyi da mu mun san za a daƙile wannan ta'addancin, domin 'yan sanda suna iya ƙoƙarinsu, suna iya ƙoƙarinsu, don aikin yama 'yan sanda yawa.
Suna buƙatan agaji.
Suna buƙatar agaji, domin 'yan adam ne kamar yadda muke, kamar su yadda attajiran suke. Saboda haka duk inda za ka shiga za ga ɗan sanda ƙoƙarinsa yaya zai ya kare dukiyar al'umma da rayukansu. 'Yan sandan guda nawa ne a Najeriya gaba ɗaya?
Adadin su bai da wani yawa.
Bai da yawa. Ta amma kaga mu da muka zama kamar karnukan farautan su, ai aikin yana tafiya daidai, tunda mu kanmu nasara ne a matsayin gwamnati bata ɗauke mu
a hukumance ba.
A hukumance. Su kuma suke taimakon mu, suke aiki da mu, muna taimaka musu, suna taimaka mana. Ba mai ba mu ko sisi fa.
Ku ne kawai kuke yi
Mu To babu shi, kullum na wannan maganar. Gwamnati mu dai ba ta ba mu ko sisi, attajirai ko ba sa ba mu. Duk wanda kaga attajirin ya ɗauki kuɗin sa ya baka, to dukiyarsa kake karewa.
In kuma ba hakan ba, ba wani alakan da zai haɗa ka da shi.
Babu.
To.
To shi samu muna jan hankali ga su, kuma muna roƙon su su taimaka dan Allah, su neme mu. Mu muna da hanyoyi, tunda ai muna bin 'yan sanda aiki, muna ganin irin ayyukan 'yan sanda, wanda in Allah da ɗan sanda ya shirya maka abu na neman wani, zaka ga an yi sansuit. To duk irin tunaninka ya kamata kai ma ka fahimci wani abu a aikin. Ballantana shi mai girma Commander General namu, Dr. Usman Jahun, kullum bayan wata ɗaya biyu akwai bita, bayan wata ɗaya biyu akwai bita ta horar da vigilante.
Da ƙara zaburarwa.
A ƙara da ƙara zaburar da mu akan yadda za mu yi aiki. Kuma kullum abin da zai ce maka, kai aiki da ɗan sanda, kai aiki da DSS. Misali kamar kaga protest da aka yi, har shi ya ba da dama cewar vigilante su fita su taimaka ma 'yan sanda.
A su taya su aiki don a daƙile ta'addancin da za a yi.
hannu da hannu don Daƙile kowane irin ta'addanci.
Yes. Su kuma kullum akan haka muke, kullum a wannan layin muke, kullum kuma abin da yake magana kenan, a yi ƙoƙari ku haɗa hannu da 'yan sanda. Duk wani abu da ya zama criminal case ko wani abu, ku ba mu 'yan sanda su yi aikinsu. Ku dai ku yi ƙoƙarin yadda za ku yi ku taimaki 'yan sanda. Kaga wannan abu ne mai kyau, kuma alhamdulillahi 'yan sandan sun sani, mu mun sani, muna iya ƙoƙarin mu dan taimaka musu akan ayyuka, kuma suna taimaka mana akan namu aikin.
To ya yanayin alakan ku tsakanin ku da ku 'yan bijilanti da kuma wato mafarauta? Akwai wani kyakkyawan alaka tsakanin ko kowa da irin aikin shi?
To misali kamar hunters, majoratin su 'yan vigilante ne.
Mafi rinjayen su.
Mafi rinjayen su vigilante ne, ba asalin ko mafarautan ba ne daga daji. Kawai dai ta samu suna hunters, an mata rijiste da sauran su, shi kawai shikenan.
an mata rijista.
Saboda haka wanda ya isa shiga dajin da wanda bai isa ma zai shiga, kuma suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Muna da alaka da su ta zumunci, ta ayyuka, muna kuma aiki da su hand to hand, ba wani abu tsakaninmu da su gaskiya. Yes, dama abu ne dan juma ne da dan jimmai. Sun san mu, mun san su.
To a ƙarshe, me kiran ku ga babban ministan Abuja?
Babban ministan Abuja, ai kiran mu kullum shine guda ɗaya zuwa biyu, ya zai taimake mu kamar yadda ya fara taimakon nan akan babura da ya bayar. Mu yanzu motoci muke jira a gurinsa da kuma ƙarin babura. Idan zai taimake mu wannan kan gaskiya muna buƙata, dan ya taimake mu akan wancan din mun ji daɗi. Muna kuma masa fatan alkhairi, muna kuma masa addu'a, muna ta addu'a.
Kuma yanzu Kofan ku a buɗe take?
A sosai. Duk mun buɗe ƙofofi, ba ai ba ɗaya bace ƙofar, mun buɗe su da yawa.
Suna da yawa.
Don ya taimake mu. Daɗin daɗi da kuma attajiran Abuja.
Na'am, to komanda, muna godiya da wannan tattauna da muka yi da kai. To masu kallon mu, kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV da ke na babban birnin tare Abuja, cikin wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye. Kun ga yadda muka fara shirin namu a farko, mun dan kawo muku, mun yi tsokaci akan wannan hali da ake ciki na matsalan tsadan mai da kuma rahoto da muka kawo daga karamar hukumar Suleja, a yanda abokiyar aikinmu Fatima Mudi ta zanta da wato shugaban karamar hukumar Suleja, sannan kuma sai abin da ya shafi rayuwar jama'a daga wannan karamar hukumar Suleja, a yayin da kuma muka shigo da wato bakonmu a daidai wannan lokaci, wato Kwamanda Nasir Ayuba, AC operation na Vigilante na birnin tare Abuja. Yanzu kuma lokacin ne za mu je mu hutu daga lokaci. Idan muka dawo, za mu dawo a cikin shirinmu na biyu, wato sharhin jaridu. Bayan nan kuma za mu ƙara dawowa da kwamanda don mu ƙara faɗaɗa wato tattauna mu da shi. Sai mu ce a dakace mu, muna dawowa.